Haushin, babban abin haushin Makari, wannan Ibrahim Makari. Kun gane ko? Wannan Ibrahim Makari, Makari ɗin nan. Wannan Makari, Makari, wannan Makari. Wai kawai ka zo ka ce wai wannan hukuncin da aka yi bai cancanta ba, wai siyasa ce. Kai ba alƙali ba ne ba. Alal aƙalla fas'alu ahla dhikri in kuntum, ba aikinka ba ne alƙalanci. Ka shiga abin da babu ruwanka, wala takfu ma laysa laka bihi. Ka ce baka saurari abubuwan da Abdul Jabbar ɗin ne ya faɗa ba. Kaga yanzu nan a harkar ilimi ka yi shishigi. Gaskiya ni a iya abin da na fahimta kawai kai munafiki ne. A iya abin da na fahimta kai munafiki ne. Tsakani da Allah, iya abin da na fahimta kai ɗin nan mai dattin ƙwaƙwalwa ne. A iya abin da na fahimta kai ɗin nan wallahi soyayyar da kake wa annabi akwai gyara a cikinta. Saboda wannan matsala ake magana ta soyayyar manzo.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil muttaqin wa qa'idil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bawan Allah da na tadda shi yana waɗannan surutayya akan Professor Ibrahim Makari. Lalle ban san sunansa ba, amma kaga ai Professor an san da shi. Shi abun da yake faɗa, babban abun haushin Makari, yana ta maimaita sunan. Wato yana nufin Professor Ibrahim Makari. Wai siyasa ce, ma'ana wai Professor Ibrahim Makari yana cewa akan ishun Sheikh Abdul Jabbar cewa ya zagi annabi da manufa, wannan siyasa ce. Kalmar da ya faɗa na siyasa, duk da ma bai kawo kalmomin kamar yadda shi Professor ya yi waɗannan magana ba. To lallai wannan mutumin da yake waɗannan zantuka, da farko dai ba a san da shi a cikin wannan addini namu ba. Kamar ni ma kaina ban san ma sunansa ba. Kuma yanzu da nake mayar masa da martani ba ban san waye shi ba. Kwarai da gaske akwai siyasa a ciki. Ai ba kore cewa babu siyasa duka ba. Ko kai in zaka yi maganar dole zaka iya kawo siyasa in dai ka fahimci zancen. Sannan sai yana cewa wai shi Professor Ibrahim Makari yana tsoma bakinsa akan maganar alƙali. Har yana cewa fas'alu ahlal dhikri, ma'ana dai Professor bai cancanci yayi magana akan abun da ya shafi ishin alƙali ba. To da farko dai abun da nake so ka fahimta akan wannan, cewa fas'alu ahlal dhikri kenan ma'abota abu a tambaye su. Kwarai wannan maganar haka take. To amma akan maulidin annabi bai yasa kuke magana? Kenan sai mu ce ku daina tambayar waɗanda ba sa maulidi akan maulidin annabi, don masu maulidi su ne ahlul dhikri. Sai ya zama fas'alu ahlal dhikri, a tambayi yan maulidi kawai, saboda su ne suke maulidin annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai maganarsa cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka kutsa cikin ilimin da baka da shi. Kana nufin professor bayi da ilimi, amma kuma kai gashi nan ka kutsa kana wannan magana. To kai da kake wannan maganar a matsayin ka nawa? In dai har professor ba za ka iya cewa zai tsoma bakinsa akan abin da ya shafi ilimi ba, to kai ka fi cancanta da rashin tsoma bakinka akan abin da ya shafi ilimi. Wannan maganar ayar da ka kawo wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, wannan ba muhallinta ba ne. Kuma da farko dai abin da nake so ka gane, shi maganar abin da ya shafi a harka ta magana kan dukkan wani ɓangare na ilimin addinin musulunci, akan dubi cancanta. Misali kamar in kana maganar alƙalanci, ni kaina da nake magana an bijiro mun da maganar alƙalanci ya kai so uku, amma ina ƙi ban karɓa ba saboda na san hatsarin da yake ciki. So saboda haka maganar don wani baya alƙalanci ba shi yake nuna cewa bai cancanta yi magana akan abin da ya shafi alƙalanci ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun da ka ja, wannan ba muhallinta ba. Sannan kana cewa watan wai kana cewa tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah abunda yake fahimta ko abunda kake fahimta munafiki ne. Wai kana fahimtar cewa shi Professor Ibrahim Makari munafiki, Allah sarki. Kai ne kake faɗa masa wannan magana. Da farko dai ba Allah ne ya gaya masa ita ba, ba kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ita ba. Kuma shi bai gaya maka ita ba balle a ce karama. So saboda haka in zaka neme shi ka nemi gafara, wannan kuma ya rage naka. In kuma ka tsaya akan wannan so shikenan. Amma dai wannan kalmar da kaka faɗe ta babban kalma ce da ka jingina ta, wanda kai ka san abun da ka aikata musulunci bai faɗi haka ba. Saboda kawai shi kenan kai kana da wata fahimta, yana da wata fahimta, dole sai yayi fahimtar ka kamar an aiko ka, kai annabin Allah ne. Yanzu gashi nan ba musamman da kai ba, ni sunanka ma wallahi bai sani ba, ban sani ba, Allah ya sani ban san sunanka ba. Ko Qur'ani zan rantse da shi ban san ka ba, ban san ka, ban taɓa ganin ka ba. Amma kawai ni ina raddi kan kalamanka ne, zantukanka ne nake raddi a kansu. So saboda haka wannan maganganun da kake faɗa na san za su iya shafan almajiranka, kuma almajiranka yana da kyau su tunatar da kai. Allah madaukakin sarki ya ce ko Wanda yake ba musulmi ba, ma'ana kai wanda suke bautan gumaka ma kar ku zage su. To ya kamata almajiranka ma su tunatar da kai wannan ayar, wataƙila za a iya samun mahaddata a cikin almajiran naka. Sannan yana da kyau ka fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa sibabul muslimi fusuqun. Ya kamata ko da almajiranka su tunatar da kai fa akwai hadisin da Annabi ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, ko ba a ce a tabbata akan fahimtar ka kai kaɗai ba. Kana cewa wato wai wannan maganar soyayyar Annabi ne, ikon Allah. Yau kai ne zaka gaya wa Professor Makari soyayyar Annabi, yau kai zaka gaya mana wato maganar soyayyar Annabi, kai ne zaka gaya mana soyayyar Annabi. Da farko dai soyayyar Annabi wajen 'yan maulidi ake samunta, shi yasa masu ke maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma abun mamaki wai yau har kai kake faɗan cewa wai wannan fa abu soyayyar Annabi ne. Wannan kalmar ma ka sace ta a wajen masu maulidin Annabi ne, don su suke cewa soyayyar Annabi suke yin maulidin Annabi. Saboda haka ba mu saba ma jin wannan kalmar a wajen ka ba, yau ne muka ji ka faɗe ta. Ikon Allah, ikon Allah. So saboda haka ni maganar da nake faɗa lallai a koma a maganar da kike faɗa, watan har kana ce wai a harkan ilimi yayi shishigi, ikon Allah, Professor Ibrahim yayi shishigi a harkan ilimi. To kai kuma fa, kai yanzu abin da kai ba shishigi bane? Idan ma misali ka ɗauko a matsayin cewa kai mai goyon bayan 100% akan komai, to da Allah ya kai kasancewa daidai ne komai ɗin 100% a matsayin iliminka ne yasa ka gano haka? To saboda haka ya kamata da Allah in ma za ka yi magananka, ka yi magananka kawai, amma maganar zagi, cin mutunci, waɗanda ya kamata da Allah ku kula, saboda mu ba a tarbiyyantar da mu a bisa wannan ba. Saboda haka ka je ka koma ka duba da kyau yawwa waɗannan ayoyin, ka tambayi almajiranka, na san watakila su sun haddace Alkur'ani, za su iya gaya maka ayoyin nan. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, wato Allah kamar yadda yake cewa kar ku zagi waɗanda suke bautan wani Allah ma adawan bisa ƙetare iyaka bi ghairi ilmin, ko ba tare da ilimi ba. Allah ya hana wannan. Sannan in misali baka san da waɗannan hadisai ba, sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, to ka je da Allah almajiranka suna iya gwada maka, wataƙila ta yi su akwai wanda za a samu sun karanta a ciki. Ka san wani lokaci za ka iya tadda almajirinka ya san wani abun da kai baka sani ba. Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi.